To yanzu da Annabi Yunusa kifi ya haɗe shi, yana cikin cikin kifi. Kifi na cikin teku, kuma ya yi ƙasar teku ga duhun dare. Da shi da kai da ɗan sanda na kama ko amduroba na kama ko turji na kama ya kai ka inda ya ka tsare mutane, wai zama cikin haɗari. To sai Allah ya fito da Annabi Yunus ta cikin waɗannan haɗurran. To ashe in Allah na iya fitowa da Annabi Yunus cikin waɗannan haɗurra, amso ka ga hannun Bello Turji min babu aula. Haka ne ko ba haka ba ne? Madalla, amso ka ga hannun EFCC, mi ba biya amfani EFCC ma. Fanke ka bugun burodi kawai, ja ja ya haɗu ja ya, EFCC ja ya haɗu ja ya ɗauka ne. Ku kalle su ku gani, ga sata na ana yi kuma ga EFCC ana biya. Ya kamata a yi disbanding ɗin EFCC, ba ta da wani amfani. Iyaka hanya ɗaya ce an kawo wata cin kuɗi da cin mutuncin waɗanda ba a so, abokan adawa. Amma EFCC as far as we are concerned ba ta da amfani. Zan haɗi kuma in maimaita, ba ta da amfani. In suna zuciya zo su kama ni. Ko a ɗauki tsohon fayil, ba na yi aiki ba, to a ɗauki tsohon fayil na Bello Yabo. Ba ta don amfani, da EFCC da Code of Conduct Bureau duk ba su da amfani, duk da useless. Sun zan witch hunting dogs kawai. Ga sata na ana yi baƙa ƙirin. Jiya da shekarun da ji wani na bayani wai sun an so sama da dala biliyan 1 kuɗin da an kasata na Najeriya. Wai sun yi, nace to suna ina? Da kun ka an so, kai mallam mai bayani da kace kun amsu dala biliyan sama da biliyan 1 cikin kuɗin da an ka sace, kun amso ƙasashen waje kun dawo da su. Kun ka ku gwada mana to me kun ka yi? Hotel hotel da makarantun ne. Me an kai da su to? Ja ya faɗo ja ya ɗauka an kai, an ka amso ga hannun ɓarayi, wasu ɓarayi sun ka sace. Ba shi ne ja ya faɗo ja ya ɗauka ba. To yanzu akwai EFCC aka wagga ka to ɓara. Mutum ne ya hau ko mota ƙware baya da. An yi ma mutum minista lokacin da zai na a yi screening ɗinsu Senate, ba suna zuwa can a yi abin gansu ba, sai da ta yi screening a yi confirming ɗinsu. Madalla, to sai da ya ari mota aboki, shi bai da wata mota. Sai da ya ari mota aboki ne, amma yanzu he is running in billions. To ku faɗa mai wacce sana'a an kai cikin shekarar gaba bakwai an samu kuɗin, in ba namu na an ka sace ba. To EFCC na ga gari an kai wa gasata, to me amfanin su? Don Allah a kore su ya gida. Ba su da wani amfani. To kun san abin da ya hana mu EFCC amfani? Saboda duk yaran manya ne an kasa. An ce an aza hukuma saboda ta yi yaƙi da cin hanci da almundahana, duk abin da almundahana na dukiya. Sai an ka ɗauku wanda bai taɓa suna adalci ba, iyaka yaron wani. Yaron wani ne, sai an ka kai ma mai gida ya shi ko mai gida, ban ca talo-talo to. Eh? Stooge. Sai ya sa hannu kawai, shi kenan an kasa shi. Wa zai wa aiki? Hukuma zai wa aiki ko mai gidan da ya nominating ɗinsa? Mai gida ne zai wa aiki. Don haka duk maƙiyin mai gida na yi shi ya kai shi ta kamu muna wani. Shi kenan sai a tura ma waɗannan 'yan yaran sai zo gidanka a rubuta. Wa a tura gidana a rubuta EFCC. Duk wanda an ka zuba sa mai henti EFCC ya sa gobe ya sa henti ya goge, duk ƙarya ta su kai. In aka tafi ka ce kai ɗaya kai sata, wani bai yi sata ba, wani bai yi sata ba, a kire ni in faɗi waɗanda ya sata cikin gwamnatin ga, a kira ni. Duk wanda ya isa kira ya kiran in faɗi waɗanda ya sata in ba da dalili with facts. Ai tsohon accountant ne wannan ke magana ko? Lalle ba anakallahu ba ne kawai. Tsohon accountant ne, tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Mu muna magana ne da dalili, ba irin 'yan bankauran nan su yi ta bankaura a gwamnati ba san ma abin da ake kira gwamnati ba. Da ji ka san bankaura ce. Maganar Bello ta wuce bankaura. Gwamnati yau ban cire ba kowa hula, tun da ƙarami na har gwamnati har na zan babba. To, an da kai shekarun ritaya ne ya ritaya. Za ka baka ta Bello ya jahili ne. In dai jahili nake na karatu ba jahili, gwamnati dai ba a ce min jahili gare ta. Ita kan na santa. To, in kun ban sani ba duk wanda ya isa kira ya kira Bello Yabo. Wai maganganun da ya kai san ma iya ce ko yana da dalili a jiya daga bakin mai ita. To Allah shirin da mu. To mu tafi.
To shine sai an ka ɗauki.